السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في صاحب العصر والزمان أرواحكم له فداء. إن شاء الله dama wannan ganawa ce da ba'adin 'yan uwa na Academic Forum, wanda yanayi ya sa dole ya zama kaɗan aka sadu da ba mutane masu yawa ba. Ko ba komai akwai matsalolin tafiye-tafiye kamar yadda dai aka sani a ƙasar nan, da kuma yadda muke a haka wannan mahalli haka a ɗan takura haka. To ya sa dai ɗan ganawan da muke da mutane sai muna yi kaɗan-kaɗan haka dai haka. Ana ɗan ɗiba daga lokaci zuwa lokaci. To dama 'yan uwa 'yan Academic Forum sun taka muhimmiyar rawa musamman a struggle ɗin da ya biyo bayan waƙen Zaria. Har ma kamar yadda ce ainihin da su da Sisters Forum da kuma 'yan Abul Fadl Abbas ta ɗora masu alhakin gudanar da duk abubuwan da ake gudanarwa da a tare gaba ɗaya a Zaria. To a dawo da shi Abuja kuma a riƙa yin sa, zama su kuma suka jibinci gudanar da abin. To dama akwai wanda kukan yi a haɗe, akwai kuma wanda akan yi daban-daban. To a baya mun ɗan gana da ba'adin 'yan uwa da suke Abuja Struggle, amma ba jawabi aka yi, mun tattauna ne kawai, ko ɗaukan hoto ma ba a yi ba. Ina jin wani ne kawai aka yi ne, wani je ɗan ɗauki wata 'yar magana da yake yanzu zamanin yanzu mutane ba su samu kansu linzami a social media. Kaga an yi magana wadda yake kamar magana ce private, yanzu nan sai ka ganta a social media. Ko waya kuka yi da mutum, kai baka sani ba, sai ya ɗauka, sai ya sa duniya ta ji. To, ko shakka babu social media yana da amfani sosai, amma kuma kamar technology ne, akwai amfani da rashin amfani, wato ana iya misusing, wato mummunan amfani da shi. To kusan da yawan mutane suna mummunan amfani ne. Bisa ƙa'idan magana in aka yi tsakanin mutum biyu, wannan ya zo a hadisi, in kuka yi magana ku biyu tsakaninka da wani, to in kun rabu sunansa amana, ba za ka gaya ma wani ba. Mutum zai nemi shawaran kan abin da ya shafe shi. An fahimta. Kan misali zai aure, yana tambayan ka dangane, ko wata tana tambayan ka ya kamata ta auri wani, kai kuma ka san wani abu game da shi wanda kuma bai dace ta aure shi ba misali. To kaga tsakaninka da shi ne, ba zai je ya ce ai an bani shawara kaza kaza. In kuka yi magana amana ce yanzu nan. To mu yanzu duk kowace magana ana rabuwa kawai sai ka gan shi a social media. Wani Allah Allah yake ya je ya tsegunta. To kuma in an tsegumi din sai ka ga abin da aka faɗa ba shi ne ma aka ji ba. Wani yake gaya mana cikin wanda muka zauna da su a tsare, ma'aikaci ne na prison. Ya ce lokacin suna makaranta sai ya kira wani, sai lecturer ɗin su ya kira wani ɗalibi sai ya masa magana a kunne. Sai ya ce ya gaya ma wani, sai ya koma shi kuma ya gaya ma wani, sai shi ma ya gaya ma wancan. A duk a kowane faɗa a kunne. Sai aka ta zagaya daga nan da maganar ta zagaya sai ta zo na ƙarshe sai ce to me aka faɗa? Sai wannan ya faɗi wani abu daban. To sai ce to kaga kai faɗi me na gaya maka na farko ɗin, sai ya faɗa, sai ya zama abin da wancan ya faɗa ba dai ba shi ne ba. Abin da ya ce masa shi ne, hukumar makaranta tana da labarin cewa ɗaliban jami'an nan za su yi yajin zuwa aji. Saboda haka tana da aniyan za ta rufe makaranta kafin lokacin. Ko ya ce a lokacin ya ce za su fara yaji Nan zuwa aji ran Litinin ne, saboda ka za a rufe makaranta ran Juma'a. To can na ƙarshe sai ce za a yi mummunan tashin hankali. Ɗalibai za su yi mummunan tashin hankali a makarantar nan. Ya ce to kai ka ji kun ji ce to kaga ina bin san ke gaya muku don ku gane kar kai trusting social media. Din ya yin magana ta je wajen wannan, ta je wannan, ta je ƙarshe ba abin da aka faɗa ne. Kun ga wannan ya ce mummunan tashin hankali za a yi a makarantar nan. To shi kuma ba abin da ya gaya musu ba ke. To haka nan sai yasa ba ka taɓa ganin tsegumi ka gasgata ba. Saboda ya wani ne a yaji, wani ma yaji, wani yaji, kowa ne ka san in ka magana sai ɗan ƙara gishiri. Wani ya ƙara kanwa. Wani ma barkono zai zuba. To duk sai suka ga abin wani abu gaba ɗaya an canza magana ɗin. To sai ga so da yawa mai kan ga irin sai a ce ai malam ya ce kaza. Bai san ba san lokacin nan taɓa ɗan wannan magana ba. Amma gashi nan malam ne ya ce. Da ma ya ce shi ya faɗa ko kuma shi a ra'ayinsa, a malam ne. Kuma kowa dai sai duk haka nan. To ba mu ƙi ba, so ya kamata ya zama mutane sun gane menene ya kamata a faɗa a social media. Ko da ke na ɓalla muku maganar social media, yana da kyau a amfani da social media, amma a san yanzu a amfani da shi. Na san lokacin tun kafin waƙiya muka zauna mana shan shayi, mukan saki jiki mai magana. Wani kawai sai je rubuta. Ya ce yau malam ya ce kaza. Sun ce to ku gane in muna shan shayi muna magana, ba maganan public ba ne, private ne. Muna sakin jiki mu ambaci suna. Amma in ana public magana, akan sa kai abubuwa. Ko a karatu, ko karatu da yake karatu da muke muna yi, muna yin karatu ne don kowa da kowa. Saboda haka ga an nakan sa kai sunaye. Wani ma akwai a rubuce a wurin, amma sai ce to a nan an rubuta amma ba zan faɗi sunan mutumin ba. Wani mutum ya yi kaza. Don kada ce na zage shi. To amma in muka zo shan shayi sai in ce wannan mutumin wane ne. An bayyana. Amma kun gane bambanci tsakanin public magana public don kowa da kowa da magana private. To bai kamata kuma wanda ya je na private din sai ya je shi kuma ya rubuta ba. Kaga ya zama cin amana, sannan kuma ya ce ai ma an ce musu wane ne. Saboda shi yana da ma'ana ɗin a bar sunan a sakaye in ana buƙatar sakaye sunan. Wani lokaci nakan ce yana da kyau wanda ke da buƙata yana iya duba a littafi kaza an faɗa, amma ni ba zan faɗi suna ɗin ba. An kana da buƙata, amma kuma ko da ma ka gani akwai magana dai in dai za ta yi amfani ne ake yin ta, in za ta ba da wata ma'ana ne daban ga mutane ya kamata a saka ya tun. To shi kenan dai, wato kenan na dalilin sa na kawo muku wannan magana saboda a lokacin na faɗi wata magana ne na ce ainihin cewa ayyukan da ake yi na Central wanda muke a Zaria lokacin muna tsare, sun ce to duk a dawo da su Abuja, kuma wayannan sassa ɗin na forum ɗin academic da na sisters da kuma 'yan Abul Fadl Abbas su ne za su gudana. To sai na ce musu, to sai na je an ce min wasu mutane sun ce wai ai ba san me aka gaya malam ya sa ya ɗauki wani mataki. Wato kamar ka ce sai ka ji me yasa, me yi aka gaya ma malam ya hau har yayi wannan magana, sannan za ka bi kenan. Wato ba za ka bi sai in ka ji me yasa aka gaya masa. A taƙaice mun da ma wani ɗauki wannan mataki, abin da yake cewa shine duk abin da malam ya ce sai idan ya ji me yasa ya ce sannan zai yi. To sun ce to ai ba buƙatar ya san me mutum ya san me yasa na ce haka. Dalilin da yasa na ce ni ma ina gaya masa, ina iya gaya masa dalili, su waɗannan mutanen, wannan gungun mutanen su suka suna bani rahoton na abubuwan da suke, suna gaya mini cewa suna neman shawarwari kuma su yi kaza ko ko ya ce musu a kada su yi. A wani lokacin a ce a kada su yi ko kuma ya kamata su kaza, ba su shawarwari. To su ko in su mutane ina jin labarin suna yi, sai na zura musu ido. Wannan maganar yanzu na mai ta public don na ga sun tseguminta ba kaɗan ba. Sai suka yi ta tsegungumi, suka mishe duk ya tsegumi kuma dai kowa ya fassara yadda ransa ya ga dama. To sun ce kuma na ma ƙarin bayani cewa na buɗe ƙofa ne wanda za a zo gare ni a lokacin da nake tsare. Akwai wani lokacin da muke magana da su wani banin yan wani Kano nan, nake ce musu su mutane su gane cewa Prison fa ba rijiya ba ce ake sakawa a je a ɗauki mutum a wurga mutum a ciki, sai a ɗauki murfi a rufe, sai an ce a fito da wannan, sai a sa guga a ɗauko shi. Yake cewa shi wanda yake prison kunninsa a waje yake, sai abu ya riƙa faruwa a waje, na wajen bai sani ba, amma na prison ya sani, saboda shi ya fi damuwa da ya ji mai ke faruwa. Saboda haka duk abubuwan da suke gudana mu muna sani fiye ma da wanda yake waje. Na san lokacin da su Professor Ɗahiru suka zo, muna ba su bayanin abubuwa daban-daban. Sai na ji shi a wani wuri ya je na ce, to ai ma duk abin da ke faruwa a waje ma ya ma fi mu sani, saboda ya ji ina ta ba shi bayanin waɗansu abubuwa. Da shi ai ba yana nufin in kana tsare sai baka za ka san komai ba. Balantana ma lokacin da muke tsare din muna tsare hannun su yan security ne. To kuma yan su ba tsegumi ne muke ji, mu lokacin muna jin dahir ne, wasu labarun ba a ji ba a duniya mu sai mun ci, saboda muna tare da su inda su sun san abin da ke faruwa din wanda ba a faɗa ba. To ba zan faɗa ba ne yanzu, ina ba misali lokacin da yake muna discussing ne, sai na faɗan su abubuwa daban-daban. To nake cewa ba yana nufin mutum bai san duk abin da ke faruwa ba ne. To amma lokacin da ke tsaron balanta kun akwai ƙofa, sai na buɗe ƙofa. Lokacin mu yan academic forum ba suna zuwa ba ne, amma suna aiko da saƙo ta hanyar da ya kamata aiko, ta ƙofar da na bayar. Ko har lokacin da muka je prison sun buɗa mana ƙofa. Ko mutane tun ran da ma aka kai ni, tun ran nan suka ce mini, to tun da ka zo nan yanzu mutane za su so su riƙa ziyaran ka, wasu da wasu manufa, wasu da kyakkyawan manufa, da wani ma da mugun manufa. To za mu so mu ji, to ya kake son mutum ziyara? Sun ce a gaskiya dama ko lokacin nake hannun SS ba mutane mutum yakan zo ne ce zai gani ba. Ko ni ba zan so a ce kowa ya zo kawai ce zai gani sai tashi, ina da harkokin da nake. Saboda haka ni ne nake cewa su wane da wane su zo, kuma nakan rubuta masu sunayen nan, sai in ba su in ce wa'annan ina son su zo rana kaza, sannan sai a ce sai su zo. Haka yake, haka muka yi lokacin muke SS. Nake rubuta sunayen mutane in ce wa'annan nake so su ziyarce ni, kuma nake cewa ga lokacin da nake so a zo. Ba su taɓa ce min yaushe kake son bi, don na ga dama zan rubuta, sai su ce to shikenan, sai a kira wa'annan mutane sai su. To da na prison sai suka ce mini, to amma akwai wasu mutane da kila za ka so ko da lokaci su suna iya zuwa. Sai na ce eh akwai. Sai ma da sunan, ba da sunan mutum biyar, na ce da ɗana Muhammad da kuma mai abin nan likitanmu Dr. Ramatu Abubakar. Ina faɗin suna ne kada wani ya ce har da sunan shi, alhali ba sunan shi. Da kuma wanda ke kula da sha'anin cases ɗinmu shine Dr. Yushe Oshehu. Sai kuma lauyoyi guda biyu, da Barista Sado Garba da kuma Senior Advocate Femi Falana. Sai suka rubuta sunansu boldly suka manna a jikin ƙofar prison ɗin da kuma ƙofar inda nake, suka cikin prison ɗin ma akwai inda nake, area nake, suka manna a ƙofofin, suka ce waɗannan mutane biyar ɗin duk lokacin da suka zo a ba su su shiga. To sai na ce amma fa Muhammad yaro na kaga yana da iyali, zai iya zuwa da matar. Sai shi haba, shi kwamfar shi haba, ai matar mutum ɓangaren jikinsa ba sai ka faɗa ba, inda ya zo da ba sai an sa. Zan ce to shikenan yana iya zuwa, ba to ba sai an ce har da sunanta ba kenan. To sai zama ma shi Muhammad yakan iya zuwa ma da har da haika wanda bai biyo shi ma zai iya shiga tare da shi. Ba su ta ci mishi wannan fa in dai suka ga Muhammad ne zo da shi sai su ke na ba ruwansu. To kuma sukan bar shi ya shiga har inda nake, ba wai ya kira ni gate, har can inda ake ɗakin da nake. To kaga idan mutum yana da saƙo ko wani abu ga hanya a buɗaɗɗiya. Haka ma ko lokacin da muke DSS har ciki har inda ake tsare da mu yana zuwa, shi sun yadda yana iya shiga. Haka ma ita ma dakta tana, ko da ke tana zuwa sha'anin lafiya ne, tana iya shiga ita ma har a ko da lokaci. Har lokacin saboda lafiya ma ba a prison, aidan prison ƙarfe 5 ba a shiga, an kulle kenan. Amma ita sun ce ko ƙarfe nawa na dare tana iya zuwa, kuma za a yarda ta shiga. Lokacin da malama ta yi fama da rashin lafiya sun yadda har sai ga har 11 dare ta zo, kuma sai a buɗe mata ta shiga. To wanda ke nata na sha'anin lafiya ne, shi kuma Muhammad ko saƙo ne ma zai iya kawo, ko takarda ne zai iya kawo, an fahimta ai. To amma sai mutane suka yi, waɗansu mutane sai suka ɗauka ma kansu a'a, su fa sai in su ne da kansu za su, in ba haka ba ba za su bi ta wannan ƙofa ɗin ba. To wanda ba su bi ta ƙofa ba sai suna zuwa ta ƙofa. Ko ba lura ba? Yawa.
To saboda haka kowane bayani nukan samu, nukan kuma wasu abubuwan ma nukan, kamar misali rabon kayan abinci da akan yi ɗin nan na Ramadan, har ma akan kawo list ɗin ne har in gyaggyara, in ƙara wasu, in rarrage wasu, in wannan wannan shi ne za a je. Haka kuma su ragunan layya a ce a ba wani kaza ba, duk ana kawo mani in rubuta in yi. An fahimta ai. Haka kuma yadda za a sarrafa humusi, an buɗe account aka ce duk wanda ke da humusi ga inda zai zuba. Suka ce yanzu ba a san inda malam yake ba, saboda haka ba a san yadda za a yi ba. To saboda su ba kila ba kofan suke so su bi ba. An fahimta ai. Kuma ni nake tasarrufi din. Ba yana nufin shi kenan tunda ina tsare ne ba a san inda nake ba ne sam sam. To amma na san banda dai daga baya lokacin muna Kaduna a prison ne ma shi Malam Shu'aibu Isa lokacin ne kai ka zo ai a prison. Lokacin muna SS ana ba da sunan sa shi aka ce zai iya zuwa, amma a kan prison sannan sai a prison ne ya zo. To amma banda haka ba ainihin shi ba wani dan ko akwai wani dan academic forum da ya taɓa zuwa? Zai ba wanda ya taɓa zuwa, amma kullum lokaci suna aiko rahoto na abin da za su yi. Haka kuma yan Sisters Forum, okay, to Sisters Forum wani lokaci ita Malama Maryam Sani tana zuwa visit, takan zo wani lokaci, amma ko ba ta wannan hanyar ba akan su sun sa hanyar za su aiko da bayanai da sauransu. Su ko yan academy, yan Abul Fadl da dama akwai wasu ma muna zaune da su, da Suhaila da Sajida, mun zauna tare da su, su ma yan Abul Fadl ne, amma su yan Abul Fadl ma su ma suna da hanyar, ko lokacin da ba mu tare da su Suhaila da Sajida suna aiko, su ma suna aikowa da rahotanni, sukan nemi shawarwari, a ba su shawarwari. To kaga wato kenan a daidai wannan lokacin kenan akwai ƙofa buɗaɗɗiya wanda in mutum yana so ya biyo ta ƙofa sai ya biyo. To amma wasu mutane da su kun ba su ga daman su biyo ta ƙofar ba, ni kuma sai na zura musu ido. Abin da na faɗa kenan shine aka yi ana tsegunguma, to ai malam ma bai san da sunan su wani ba, ba shi ba, ba shi ba su wani, ai wani yan tawaye ne. Ni ban ci haka nan ba. Ka gane? To ka ji maganganu ko iri iri, kowa ne ya ta maganganu yadda ransa ya ga dama, ko da gangan ne, ko wasu ma ko ana burmawa da su ne, ko kuma wasu ma dama da wata manufa ne. Gashi ka ji da maganganu iri iri. Gyara muke so ba barna ba a tsakankanin yan uwa. Lokacin bayan fito wannan, bayan fito mu haka, farkon ganawan mu da muka yi na farko, mun ce mun san an fuskanci jarabawa, babban jarabawa, shigen irin ta ba mu taɓa gani ba, ko da ba mu zato ba ma tsammaci za a yi jaraba irin wannan ba, domin ina abin da aka yi mana, to irin haukan da mahukumta suka yi ne in abu ya zo ƙarshe. Da ka san in abu ya zo ƙarshe sai su zama mahaukata. Sun ga cewa kaman mulkin su ya kawo ƙarshe, ba za su yi barna ne sosai. To wannan sai suka fara da wannan, da haukan suka fara, irin mugun haukan da ɗan adam ba zai taɓa sawwalawa ba ko da zato. Ka ga ba a ce ainihin ko da ba ka mutane ne za a cin masu, suna zaman zaman su, a far masu, a buɗe musu wuta, zai zama abin mamaki, zai zama abin mamaki. To na magani da me? Ko bulala da sanda ne za a ce na magani da me ne. To amma abin sai wuce haka nan, har da ƙona mutane da wuta. Yanzu Nusaiba take ba mu labarin wata sissa tana nan ma a kwance asibiti Barau duk kuɗin saka. Ta ce an sanar lissafa ta man inda aka harbe ta waje 11. A gida ne take kwance, wato har waje 11 aka harbe ta. Sannan ban da hannun kuma suka ƙona ta da wuta. Suka sa wani ɗan uwa shi sun ƙona shi da wuta, suka ɗora shi a kanta. Shi ya ƙone ƙurmus. Ta kuma jikinta ya ƙone, amma dai ita ta wanzu, ta rayu. To ba za ka taɓa tunanin wai a kama mutum a ƙona shi. An ce har sun kama mata, sun kama ƙafafuwansu biyu, ɗaya nan ɗaya nan, su sa wuta ya riƙa duban al'auransu, su ƙona su gasa su yar. Akwai wanda suka yi musu hakan nan da yawa, wasu sun warke an masu operation an warke. To kansa ba wani irin abu ne haka. Wannan wani irin abu ne haka, kuma kawai haka kawai ranar tsaka kawai. Ko ban san ba, na tabbatar har ga Allah ba shi a cikin training ɗin ainihin ƙa'idar dabarun yaƙi. Saboda ƙa'idan yaƙi yana nan kamar yadda yake a na Geneva Convention ɗin, ba kisan kai ne yaƙi ba. Yaƙi yana nufin yaƙi ne tsakanin mayaƙa biyu, kowanne da makami, ga maƙiran ga maƙiran ana kwamawa.
To in aka kama mutum, sunan shi prisoner yaƙi, za a kula da shi, za a tsare shi, ba za a azabta shi ba. Za a kula da lafiyansa, in an ji masa ciwo za a yi masa magani, sannan za a kula da duk abin da ya shafi abincinsa ne, suturansa ne da sauransu, har ya zuwa in an gama yaƙi a yi musayan fursunonin yaƙi. Kuma fursunonin yaƙi ya zo da labaruka daban-daban, an mun kyakkyawan treatment ɗinsu, an masu kaza, an masu kaza, an kula da su. Har ma ana yarda waɗansu ƙungiyoyi na waje kamar irin International Red Cross, in ana yaƙi su je su ga fursunonin yaƙi na. Har ma akwai International Committee of Red Cross, suna da wani ƙa'ida suka riƙa ziyartar mutane. Ina da cikin mutanen da sukan ziyarta a ɗakin. Duk lokacin da suka zo, sai akwai waɗansu mutane da sukan ziyarta, sai su zo ni ma su ziyarce ni. To suna cewa saboda sai suna gaya min dalilin sa suke irin wannan, suna so ne lokacin crisis a saba da su, don ko in sojoji sun je suna training, suna zuwa ana training in suna go, saboda su soja su saba suna ganin yan Red Cross. Don ka'ida ko da an jima mutum ciwo, in suka za su ɗauka ba ruwan soja da shi. Na sha mamakin 66, ba zan cewa ina yaro bane, ina da wayona. Lokacin hargitsi ne mutane suka yi, suna kashe-kashe, amma a lokacin wallahi wanda ambulance na yawo suna ɗaukar mutum, ba wanda ya ba a ce ba a cewa kuma masu hargitsi ne fa, ba yaƙi ba, hargitsi ne na mutane a samu mutum a rafke, amma in aka zo aka ɗauke shi aka sa ambulance ba ruwansu, in an kai shi asibiti ba ruwansu. To muku wannan mun ga abin mamaki a wannan. Amma yan sanda sun je asibiti sun cire drip, sun ɗauki mutanen da suke kwance asibiti, sun je sun wurgar da su, ba ci ba sha, suna cikawa, suna da mai rai da mara rai suna kwance a wuri ba. Wannan July 2019 abinda suka mai yan wake asibiti suka kwakwaso su, wanda kuma abin Amurka masu ƙananan raunuka kamar da suka raya an je a masu ɗori a gida, suka je gidajen suka balle suka shiga suka kwaso su, suka je suka watsar da su, ba ci ba sha. A da ƙarshe da muka bincike sun basu da yunwa, sai aka tura masu sai da abinci, sai suna ba su abincin kamar suna ba su sadaka. Nan ko an biya masu abincin ne. Don aka ce in suka ce an ce mu ba su abinci za su hannu, sai su je ga abincin sayarwa, in mutum yana da kuɗi ya siya. To sai su ga suna raba musu. Da suka gano cewa ha, wannan masu ba da abincin nan kuɗi ake ba su, sai suka ce to su 'yan sanda a riƙa ba su kuɗin, a daina ba masu kawo abincin, su a ba su kuɗin. To sai ana ba su kuɗin. To sannan kuɗin sai su ci 90%, su ba su abincin 10%. Haka aka zauna da su har wata da watanni, kuma suka kai su kotu, suka kuma kai su prison. Bisa ka'ida kuma shi ɗan sanda ba yana tsare mutum ne, maximum awa 48 ne. An taɓa dawo da shi ma awa 24. In ya kama mutum awa 24, dole ya kai shi kotu ko ya sake shi. Ba shi da iko ya tsare shi. Kuma in ya tsare shi, dole shi ne a albashin, in ya wuce awa 24, to a albashinsa za a cire na kuɗin abincin wannan mutum. Ba wai za a ce shi ya ciyar da shi ba, za a ciyar da shi amma a cire albashin. Yana nan a rubuce amma ba su bi. Sai ka ga an sun kulle mutum ya yi wata da watanni a hannunsu. Har su ne SS duk bisa ƙa'ida bai kamata su tsare mutum ba. Don ba a yi musu tarbiyyan tsare mutum ba. Su ma'aikatan prison su ne aka musu tarbiyyan su tsare mutum. To shi kuma soja da aka mashi training ɗin yaƙi, an koya mashi in ana yaƙi ƙa'ida ne wanda kana fuskantar abin da suke ce ma enemy, maƙiyi a fagen fama. Amma in ya ɗaga hannu sama ba za ka an gama, ko ya ɗaga farar tuta shi ke ba za ka harbe shi ba. In ya ɗaga hannu yana iya zuwa wajen ka ba. Sai a kama shi kenan, ya sai ma'ana ya yi saranda ko ba lura ba. Lokacin da aka yaƙin Najeriya, ainihin ma akan suna yaƙin ma har sukan ɗaga farin tuta su je su ce, "Sojojin Najeriya, akwai abinci?" Yan tawaye kenan. Sai ce, "To sojan Ojukwu, kana jin yunwa ne? Ka zo ga abinci nan." Sai ya zo sai a bashi abinci, sai kuma ya koma. A lokacin za su baka wanda suka yaƙin suka yi ba labari irin wannan na cewa ainihin sai su zo da sai su ɗago farar tuta, Sai su zo su karɓi abinci da taba da sauran su koma camp ɗinsu. Sai a daɗe ba a yi harbi ba. Sai zuwa can in aka yi harbin kuma sai kowa ya ɗauko bindiga sai a ta tai. Sai an gaji kuma sai a bari. Sai a yi zumunci. To amma yanzu shi sojan da aka yi ma tarbiyyan yaƙi shine zai zo ya samu mutum yana azabtawa, yana ƙonawa da wuta da rai, yana biznewa da rai, yana faskarawa da gatari, yana har da kibiyoyi, ba irin abin da ba su yi amfani da ba. Kuma sun gayyato 'yan banga wanda suka sa su kuma su in mutum ya tsira daga bindiga, in ya je a gunduwa gunduwa da shi. To wa'annan abubuwa ne wanda to shi yanke muku a taƙaice abin da muke cewa shine mun ga wata irin jarabawa wanda yake da an taɓa yin ta a tarihi a da, da sai mu ɗauka za a yi mana. Da za mu tafi sojan ƙasar nan sun taɓa rutsawa da gidan waɗansu mutane suka cinna ma gidan wuta suka ƙona mutanen gidan. Ni dai ban sani. Amma irin wanda abin da aka yi mana, ni ban taɓa sanin a tarihi an taɓa yi ba. Kaga abin da ba a taɓa yi a tarihi ba za ka tsammaci za a yi ko da zato. Ko da zato. Amma abin da muka gani ke. Saboda haka wannan ya nuna irin al'umman da muke zaune a ciki mai babban al'ajabi. Da waɗansu abubuwa har nukan ji kunyan faɗa dangane da al'ummar mu don ba na son wasu su sani. Akwai wata magana da daɗewa da na yi a filin Ƙofar Doka, ina jin ko ranar Nisfu Sha'aban ne, shi ya zai kai shekara kusan, zai kai wajen 20. Wace shekara ce waɗannan su Karbala'i suka taɓa zuwa ɗin? Zai kai wajen, ina jin zai zama 20 ko 03 ko 04, wani abu tsakankanin nan dai ya kusa 20. To sai ina a lokacin sai nake magana sai ce to don Allah wannan maganar da nake kada a rubuta a intanet. A bar shi kawai a ji kawai, amma kada ka rubuta ko da Hausa. Ina faɗin yadda ainihin lalacewa ya zo ma al'umman nan. Na ce yanzu a cikin abin da na faɗi yanzu na faɗa ba komi. Saboda lalacewan yanzu amma an ci gaba, lalacewan ya yi nisa fiye da wasu mutane wai wasu sunansu mahara. Wai bandits da Ingilishi. To don Allah ka taɓa jin mutum a ce kai mene ne kai ce ni mahari ne, me yasa kake kai? To ai ni mahari ne kawai. Saboda hari nake kai hari. Kaman bandit ne, kai me yasa kake banditry ɗin? Shi bandit ne kawai. For the sake of banditry yake banditry. Bai san dalili ba shi ma. To kai shi kuma yasa wanda ake kashe shi saboda me ai haka nan kawai. Ka taɓa gano abu mai kama da haka nan ba hankali a ciki. Ba hankali a ciki. Kuma kisan na irin na ƙeta. Ba dalili, ba fushi ne ba, ba wani kawai a buɗe ma mutane wuta kawai. Shikenan a karkashe su. Har ma ko wani wanda suka tattara wata mota ma sun fito daga wani ƙauye za su je Sokoto su tsira daga, suka cinna musu wuta ko wajen musu mutum sama da 40 duk suka ƙona su ƙurmus. Har da masu ciki, aka ce wata mata mai ciki ma cikin jariri ne cinye bindiga ne jaririn ya fito. Shi ma dai ya ƙone. To wani irin al'amari ma daban al'ajabi. Ka rasa kan gadon shi. Haka na abin da ke faruwa kuma bai ɓoye ma duniya ba. Yanzu ya zama labarun duniya. Yanzu ka buɗe irin su BBC ɗin nan, su DW TV, VOA, labarin kenan. An kama mutum kaza, an kashe mutum kaza, an yi kai, an tada gari kaza, an yi aikin kenan. Ba kan gado. Wai yaƙi ake, haka ake yaƙi? Da wa ake yaƙi? Ka rasa dalili. Mutane sun ruɗe, kuma za ka ga mahukuntan ba abin da ya dame su. Kullum suna koɗa kansu ne. Sun samar da zaman lafiya, sun samar da tsaro, sun maganin corruption. Kowa kuma yana jin daɗi a ƙasar. Komai lafiya lau, an sami ci gaba sosai. Kullum aka bi su ai an ci gaba. Da dai suna cewa hukumomin baya sun lalata abu ne, ana ta ƙoƙarin gyara ne. Ƙarshe kuma sun ce ai ma sun gyara ma kawai. Kuma ya yi daidai. Yanzu ma duk mutanen ƙasa suna ta murna ne. Abin ana zaune lafiya. Za a iya kawo 'yan nan kuma ana ta maganin 'yan ta'adda. Wai 'yan ta'adda. An taɓa ta'addanci saboda ta'addanci. Abin da muka samu kanmu kenan yanzu bai kuma ɓoye ma sauran duniya ba irin abubuwan da ke faruwa. Abin kunya, wai sun kana ba in da za ka yi magana da wani mutane a wani wasu ƙasa za su ce to ko wasu irin mutane ne ku mahaukata ne, To abin bai ba hankali a mizanin hankali, ba shi a cikin mizanin hankali. Ka taɓa ganin mutane kawai su je suna kashe-kashe ba dalili? Ko da faɗa ake, ai ba kisa ake ba, ko ba kashe-kashe ake ba, amma wani man ko akan mene kawai kisa ne, kuma sai ƙaruwa yake ta yi. To a zahirin akwai na san zan magana dangane da ku yan academic forum. Academic forum ya haɗa da hada ɗalibai, ko da ɗalibai da manyan malaman jami'a da sauransu da sauransu, ta haɗa kwara da wanda shafi academician ɗin. Na san tun 84, 1984, lokacin na rubuta wata takarda zuwa ga malaman jami'a musulmi. Malaman jami'a kuma duk malaman jami'a da yawan gaske mun aika musu da shi a jami'o'in ƙasar na lokacin jami'o'in ƙasar ba su da yawa sosai, hadda na kudu don mun aika musu da shi lokacin Buhari na mulkin soja. To ina jin bayan na fito gidan yari watan Mayu, watan Mai a wannan shekarar 1984. To a wannan lokacin na rubuta takardar ba da daɗewa haka. To kuma a Disamba na wannan shekarar sai aka kama ni. To cikin tambayoyin da suka mini, shi mai interrogation, wai ka rubuta ma lakcarori takarda ka ce su yi juyin mulki. Shi wanda ke tambayan har yana wanda ka tsawa, amma ni muke magana nake mishi, amma shi tsawa ke, ka ce su yi juyin mulki. Sai na ce masa, da me za su yi juyin mulkin, da biro ko da chalk? Sai shiru shi ma, sai ce, to amma kana ingiza su su nuna kar su yarda da wannan gwamnati. Sai ce, to ai wannan abu ne mai kyau, dole ne a yarda da gwamnati, abu ne mai kyau. Idan mutum yana da ra'ayi sai ya ce wannan a yaɗa ra'ayin, kaga ya yi laifin mene? To ba zanta ma in ka karanta takarda, ni ba maganar wata gwamnati nake ba, ina batun cewa su musulmi ne. Ga zuwa ga musulmi na rubuta, na ce to ku malaman jami'a ko kuka fi kowa a cikin ma'aikata dama, saboda kuna da imkaniya da yawan mutane, kusan ko duk mutane sun san matsaloli. A cikin wata takarda na ce duk mutane sun san matsaloli amma ba su san mafita ba. Sun san al'umma tana cikin matsala, amma meye mafita ba su sani ba. To amma ku ne kuke a ɓangaren da ya shafi aiki da hankali, saboda kun san matsalolin al'umma kuma kun san mafita, kuma kuna da wani ƙarin advantage, shine kun fi kowa spare time. Ok, na san academicians suna da zai kan zama ana yin hutu, ko da ke lokacin hutun sukan ta ɗan karance karance, amma dai suna da sukuni a dai lokacin, suna iya binciken waɗansu abubuwa daban-daban daban, saboda su sukan yi su kuma ba a hutu. Wani lokaci zaka ga wani lecturer yana da lecture guda biyu ne a mako ko huɗu, an gama. Awa 2 wani makon, awa wani makon yana da awa 4, duk sauran lokutan nasa yana iya bincike bincike sosai sosai. Don ce to kaga ku kuke da imkaniyan ku faɗakar da al'umma cewa ga mafitanta. To ni dai wasiƙun nan, baya ga dai shi wannan dai da su suka yi man tambayoyi lokacin da suka kama ni, sai da aka hambare Buhari aka sake mu. Aka kama Disamba na 84, aka hambare shi a ƙarshen August 85. To farko 1 ga watan September 85 ɗin aka sake mu. An hambare shi da kaman kwanaki kaman 5 ne ma aka sake mu. To sai daga baya, ina jin ko a wannan shekarar ne ko kafin a kama mun ne na je wani, na dai manta, akwai dai wani occasion da na je University of Ilorin, akai wani taro.
Na mance akwai akalla da abin da shi na shi na haɗu da wani lecturer guda ɗaya. Har sai yanzu ya daɗe da ritaya. Ko Omoloye sunansa, Omoloye. Lecturer ne akan Islamic Studies. Na ji a ko University of Ibadan ne, na dai manta ne. To shi kaɗai ya ce mun ga takarda da ka rubuto mana, mun gode. To amma ba wanda ya bani ansa har yau. Shiru. Kowa ya shiru, amma ka ni an kama ni akan wannan wai za a yi juyin mulki. Na ce da chalk ko da biro. Wato kenan su hatta magana ma ba a yadda kai ba, ba a yadda kai magana ko kai rubutu ba. In kai haɗari ne sai a yi shiru kawai, ko a yi musu saranda, a yi musu shiru. Kuma lalle shirin ya cika tsanani ne, shi yasa kuma lalacewan ya cika kuma ƙara tsanani. Ka sai kai mamakin abin da ba za a yi ma mutanen waɗansu mutane su iya ɗauka ba, amma mutanen ƙasan suna ɗaukan komi, komi aka yi musu suna ɗauka. Kaga Misrawa, an ce ka samu mutane wanda suke shuru shuru irin Misrawa da wuya, komi aka yi suna nan shiru. Amma me, in a Misra yau aka ɗage tallafi akan sukari ko filawa, duk za a yi musu ƙasa. Domin su in su gwamnati take ba da tallafi akan sukari da filawa, fulawan yin burodi. Ai ba Misira kana taɓa mashi burodin sa an yi rigima za a yi. Ka san abin da suke cin burodi da harshen su? Ish. Ka san ma'anar ish? Life ke, rayuwa. Sunan burodi kenan, ish, rayuwa. Ita kanta rayuwar sunan, to sunan burodi kenan. To ka taɓa mashi rayuwansa, ai za a yi rigima. To dole ana ba da tallafi ne, ba sa noman alkama, amma sun fi cin alkama ɗin. Ana kawowa ne daga waje, amma dole gwamnati ta ba da tallafi. In buhu ya kamata ya zama fan 10 ne, to fan 3 za a siyar, sauran fan 7 ɗin gwamnati za ta biya. Haka na sukari, saboda shan shayi. Ba misali kana taɓa mai shan shayin za a yi rigima. Dole sha shayin. Wani shayi shine komi. Ka kawo shayi da su kamar da wani wa'insu yan irin mutanen da suka saba da shan shayi na, ai shayi shine komi. Ka ci burodin kamala, ka sha shayin ka, abawa tsaf. In ya so gwamnati ta abin da ta ga dama. Amma kar a taɓa maka sukari, kar a taɓa maka fulawa, saboda burodi dole ya ara. A himmi ba ga mutum ya ɗebi burodi himmi tun da ɗumi-ɗumin sa sukan ci. Ka san suna da wani karca, an je an bakery, mutum ya fito daga bakery akan hanya sai ka ga yana ɗan ci. Wai saboda ya ɗan fi daɗi da ɗumi-ɗumi ɗin. To su ba a taɓa masu wannan. To mu ko a nan ko garin rogo ne aka rasa. Ɗan Najeriya, kuma garin rogo yanzu da kyar ake samu. Allah ya sa. Shi ke shiru. Bini ban ga abin da ba a taɓa ba aka yi masa shiru a ƙasar. Komi shiru. Zara wala su a can transport government take ya don ga sai graduate, ko tun muna 70s muna ana facaka, graduate yana samun mota. Ana ga mana Misra ba ya zabi graduate samun mota. Amma me, in ya tashi za shi aiki, public bus zai shiga, amma da arha. Duk in ka'ida ne kowane birni a duniya, ba ma a duniya, duk public transport haƙƙin mutane ne. Za ka ga motocin na jigila ne daga nan zuwa nan, su kai nan, ko ba fasinja, suna da lokacin tafiya. An rubuta sassa daban-daban da su je a kowane birni. Aikin local government nan, wa local government ko shara ba ta yi, amma aikin local government ne dole ta samar da bus za su ɗauki mutane, kuma dole da arha. Saboda ka ko baka da mota, akwai daidai daidai takawa za ka yi zuwa daga gidanka zuwa daidai wani wurin da bas ke wucewa. Kila kai canjin bas ɗaya biyu kafin ka je wajen aikin. Amma duka duka abin da za ka biya dole ya zama ba zai wuce, a lokacin da ake ba mu labari a Misar, bai wuce a 10 kobo ba kuɗin bas ɗin da per drop. Saboda haka za ka tafi wajen aikin ka dawo. Za ka dole ne a samar da bas ɗin zaunanne ne. To nan ku ba ma san da shi. To nan sai kuma bas ɗin ya matsanancin tsada, har ma aka zo ba bas ɗin, aka zo ana yin ana babur. Kuma yanzu sai ma a ƙwace babur ɗin, har a ƙona babura.
Sai su shiru, sai a fita tafiya da kafa ana to mu da wannan gwamnati, mu da Allah ya so shiru. To amma akwai wata magana da na yi, na sanar ku ijin nake cewa to amma yanzu da za a ce ma mutanen ƙasar nan shiru suke, komai aka yi musu, za a ce ban da suwa ne. Akwai wasu mutane da suka kankaro mu, kalilan san kalilan ne, ba kowa da kowa ba ne, amma su mutane suna yabo, suna cewa Shiites, ai Shiites ba su yarda da kaɗa wa'annan mutane sun tsaya kyam. Mu kuma mun san wanda suka tsaya kyam ba kowa ba ne. An fahimta ai, ko kowa da kowa ne? Yawa, wanda suka tsaya ɗin kalilan ne, amma alhamdulillah sun iya tsayawa ɗin, su suka fitar da mu kunya. Yawa, da ba don haka ba da sai a ce duk irin mu ɗaya ne gaba ɗaya. To ba ina cewa mun kai musa wanda komai lafiya lau ba ne, mun dai fi sauran ne, amma ba mu kai yadda ya kamata. Kuma na fata ne zama duk al'umman sun zama haka nan kamar yadda muke da, kamar yadda yan struggle din sun, duk al'umman suka waye suka zama ka zuba. Na zan makiya abin da suke jin tsoro ke, shi yasa ma suka ta jin tsoron abin da aka riƙa yi a Abuja, Abuja struggle. Sun ce dalili sun ga ana koya ma mutane. Sako wani lokaci da yan Catholic suka zo su ma suka yi demonstration ko a garin nan, suka ce to sun fara koya musu ba kaga yan Catholic sun yanzu kuma nan gaba ba su sun zuwa za su yi ba, yanzu ba an fara koyo kenan. Wasu sun ɗan koya, wasu kuma sun ɗan daddake, ba laifi, sai dai ba su da yawa kamar yawan yan uwa ɗin. Amma dai sun ɗan yanzu dai abin da suke gudu kada a koya mu mutane kuma kada duniya ta gani. Shi yasa ma suka ce to yanzu irin haukata kunnen da suke yanzu sun ma ba da oda cewa an aka sake yi kawai wuta ne kawai, ba ruwan wuta kawai. Su kuma suka kuma ba fasa ba, suna ta wutan su kuma ba fasa ba, an ci gaba. Akalla wannan za a ba mu credit akan wani, ko mutum baya son mu sai ya ba mu credit. Sai dai a zuciyarsa, sai dai ya ki in ko ya faɗa da baki ya zagi da baki, amma a zuciyarsa ya sani daidai gwargwado an tsaya kyam. To wannan daur da yan Academic Forum da yan mai zan ce musu, da yan Citizens Forum da yan Abul Fadl Abbas, wanda su ba su ne kaɗai suke ba, su ne aka ce musu su tsara abubuwa ɗin. An fahimta ai. Sai ya zama abubuwa ɗin sun tattafi, kuma har yanzu dai haka nan muke ɗin, ana tafiya ɗin haka nan ɗin. Yanzu za su ga cewa irin mazaharorin kulle yaumin sun tsaya saboda ba bukatan yin su, amma raya munasabobi ana na ana yi. Duk munasabobin nan su, amma su sukan ce ah, su mun kiran su ba wani mai zazzanan timetable na aiki irin su Shi'a, saboda su timetable ɗin ba su suke ma kansu ba, inbuilt ne a cikin addini ne, zaunanne ne. An fahimta ai, ba wai shawara ne ake a tsara ba. Sauran ko sai dai su yi shawara, ba su da shi ce kun bayar za a yi so su samu ba. Yanzu sai su kirkiro, ko mutum ya kirkiro kaga ya zama sabon abu. Mu ko namu zaune ne tun shekaru tun tuni. Za mu ce maka to ai Ashura tun yaushe muke ake Ashura? Tun shekarar da aka yi waƙen Karbala, shekara ta 61 bayan hijira. To tun lokacin aka fara ya zuwa yau ɗin. Tattaki tun yaushe aka fara? Tun wannan shekarar ne, tattakin 40. Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda kafin ya isa, bayan ya hau abin hawa da ya je can, kafin ya je inda kabarin Imam Hussein, sai ya sauka a abin hawansa, ya je ya wanka a bakin kogin Furat, ya sa tufafi, sai ya sa turare, ya taka kafansa ba takalmi har ya zuwa kabarin Imam Hussein. Ya kan kabarin yana kuka, yana kira. To kaga tun wannan lokacin, shekara bayan kwana 40 da waƙen Karbala ya wannan, tun daga nan aka asasa 40. Ana cikin haka nan sai ya hango duhun wa'insu mutane na isowa, sai ya ce ma wani bawansa, "Je ka duba mini Shugabana ne Imam Zainul Abidin ko suwa ne, in shi ne ka zama ɗa saboda Allah, wato na ‘yanta ka. Sai ga shi wannan bawan ya dawo yana murna, ya ce ai jagoran ne, shugaban mu Imam Zainul Abidin ne. To ya zo suka Imam Hussein ya zo, aka yi ta koke-koke, ana cewa, yana cewa nan ne aka shekar da jini na mu, nan aka yi mana kaza, nan aka yi mana kaga, aka tuna da waƙen Karbala bayan kwana 40. Tun daga nan ya zauna zaunan ne ya zuwa yau ɗinmu. Kaga ba mun ƙirƙiro ba ne, ko ba ba? To haka munasabobin sauran ranakun aza daban-daban duk ba wai mun ƙirƙira ba ne ma, an koyar da mu ne, an gaya mana, a in masu nuna mana falalansu. Kamar munasaban daidai da wanda ya wuce da mu kwana yau kamar 2 ko 3 kenan. Yau shine 3 ga wata, yau 5 ne ga wata ko? Ranar 3 ga wata an yi munasaban wafatin Sayyida Zahra karo na biyu bayan wancan na watan jiya da aka yi na kwana 3. To duk zaunannun abubuwa da zaka ga ainihin hadisai ne mu suka zo da shi, cewa ana hada farolin zikira ɗin masiba ɗin Sayyida Zahra. Sannan kuma kazalika kuma sauran munasabobi na aza da kuma mawalid, mauludodi, duk ba muka kirkiro ba, ba mun kirkira ba ne. In ya so mutane da ba su san wannan ba su kira shi bid'a, amma a wurin ra'ayinsu ne suna iya ce masa bid'a, amma mu a wurin mu hadisi ne ya zo da shi, ba ƙirƙirarren abu ba ne. Ba yi mun mitin ne muka ƙirƙira ba. Saboda haka duk munasabobin nan da muke raya su dama akwai su ne inbuilt, zaunannu a cikin addini. Kun ba yanzu ai mutum ya daidai da mu in zai ƙirƙiri wani abu, sai dai ya zo ya shiga cikin mu, amma ba dai ba ƙirƙiri wani abu ya daidai da mu ba. Kasan abin da aka ƙirƙira baya ba dai da abin da yake da ma samawi. Akwai wani kisar ba wani sarki cikin sarakunan Banu Abbas, sai ya ce shi ya ga mutane suna ta zuwa kaburburan a'imma, suna ta ziyara daban-daban. Saboda haka yanzu shi ma zai ma kabarin babansa dare. Muna dare shi ne irin wannan abin nan, wani abu keji da akan sa a kan kabari ɗin, wanda yanzu akan yi shi da azurfa a sa. To sai ce sai shi ma zai ma babansa. Lokacin, a wancan lokacin da itace ake yi, duk na ana yin shi bari ɗin da itace ne, ko da akan sami katakai masu daraja irin saj da sandalwood, a kankara shi, a goggoge shi, a sa masa mai ya sai a yi a sa a kewaye kabarin da shi. To sai ce shi ma zai kabarin babansa, sai mutane su riƙa zuwa. Amma yanda to da su da ya yi sai wazirin sai ce, a wannan al'amari kai ko mai kalmar girmamawa dai, ai samawi ne wannan al'amari, al'amari ne samawi. Wato ba wani ba yin divine kenan, wani abu ne na sama, daga sama abin yake. Wato kamar dama tsararren abu ne daga sama, ba mu ba su suka tsara ba. Ya ce ba dai dare ne ba kawai, shi ma yayi sai dare da katako mai tsada je sa a kabarin babansa. Sai wasu mutane suka je suka kwashe, suka yi itacen girki. So sai na ƙarfe. To sai aka zo aka ɓalla ƙarfe, aka nema inda aka yi ƙarfe a kansa. Sai ce kuma mutane ba su zo ba. Sai shi waziri ya ce mashi, ana gama wani abu ne samawi, ba kirkira ake ba, dama zaunan na abu ne, su ba ruwan ba suka kirkiro ba, ba suka kirkiro ba. Har kai ka iya kirkira naka sai ya zama hakan. Kun san kisan Abraha ko? Da ya ce shi ma zai yi Ka'aba. Sai ya yi da zinare. Shi da zinare yana sai ya sa mata ƙwalais. Kun san ma'anar Ka'aba? Ka'aba yana nufin abin tsoro ruwa kenan, abin da ke sama. Ka'ab kaman tsauni can tsoron shine Ka'ab ɗinsa. Duk Ka'ab ɗin komai shine birbishinsa, abin da ke can sama shine ake ce masa Ka'ab. To shi kuma sai Qulais. Quls kuma shine ƙololuwa. Wannan an ce tsororuwa, to shi yayi ƙololuwa.
Sai da zinare. Sai mutane ba su je haji ba, sai suna wucewa suna zuwa wancan tsohon ginin dai na dutse. To shi ne sai a ya baya ya yi wannan shi wanda ya nasa ya mafi ƙaba. Ƙaban an ce da dutse aka shi da zinare, amma mutane ba su zo ba. Za ka ce ai sun ce wancan na Allah ne, Allah ne ya yi wannan, hannun kuma kai naka ne. Sai ce to zai je rusa Ka'aba. To shine da ya je shi kuma Allah ya rusa shi. Ai shi ma su ma a duk da mutanen da suka ci surutu suna cewa ana shirka ne da sauransu, ai sun san kabarin ba zai wani irin wannan ba, sun san ko da ganin yadda mutane suke ba mahaukata ba ne. Ainihin wani abu ne samawi, yawa wani abu irin shi babu irin shi ba za ka yi kai wani kabari ya zama sai ya samu wannan darajar ba, ba ka yi saka don da haka da wannan sarkin ya yi mutane su taso daga wurare daban-daban su je. Haka nan ka ga yanzu 40 ɗin bana yadda aka hana haji bana, bayan nan aka zo aka 40 haji an hana, miliyoyi sun tafi 40. To tambaya, idan akwai corona a Saudi Arabia ko a Makka ne akwai corona da Madina, duk corona suna kashe mutum saboda ka ba haji. To baya corona a Iraq ne da aka wannan tuɗaɗa ɗin, miliyoyin mutane suka tattaka daga wurare daban-daban, musamman tsakanin Najaf da Karbala da Aba, suka yi kuma cunkoso suka shiga cikin abin nan mashahadodin Imam Hussein da na Abul Fadl Abbas. Tambaya, kun ji labari an ce corona ta kama mutum nawa? Kun ji mutane mutum nawa suka mutu saboda corona? Ko labarin ba mu da labarin cewa wani corona ta kashe shi. To kila in ma da coronan Allah ya ɗauke ta a nan kenan ko? To ya aka yi sa ta a Maka? Anya ko da ita ma? An dai fake dai da corona ne aka hana mutane haji. Amma kuma kun ga suna jamburi na rawa. Sun yi gagarumin taron makaɗa da mawaƙan yammacin duniya, sun je sun wataya. Kuma an ce maza da mata su wataya, ba hijabi bai zama dole ba. Amma shi corona bai hana ba. A wani ke cewa yanzu corona ɗin nan ba ta a ko ina sai a masallaci, ba ta a wajen wasan ƙwallo, ba ta a gidan rawa, ba ta a gidan ko ina ba, amma tana nan a masallaci. Ko yanzu ma dokoki za ka ce masallaci ne za ka shiga ka wanke hannunka da gishiri, kuma ka abin in masa a yi warware a ƙa'ida ne, amma in sauran taro ne sai a yi yadda aka ga dama. Masallaci ne kawai ake corona. Allah ya sauke. To wannan wato kenan ina ba ku labarin ne da shi ainihin mu manasibobin mu dama inbuilt ne, ba muna ƙirƙirar su ba ne. Su a wurin su kamar mu ke ƙirƙira, saboda haka wasu sun hana. A wautan su suka ce wai sun yi proscribing din wani abu da suka kira shi wai shi IMN. Kuma mu san inda yake ba, su suka san shi. To tambaya, sun yi proscribing din Ashura? Tun an yi Ashura sun yi harbi kuma ba za a Ashura ba. To sun yi proscribing Ashura? To shi Ashuran shi ma IMN ne? Da 40 ka sun harbi 40, to shi ma 40 din shi ma IMN ne? Za mu tambaye su, to shi IMN ɗin nan, ko da ke ba san me IMN ba, su za mu tambaye su IMN mene su ce ai ƙungiya. To su wane ne suka kafa ta? Ko? Ki za su ce su wane ne suka kafa ta yaushe? Suna cewa ko shekara 30 da wani abu da suka wuce. Shekara 30 da suka wuce, wajen 40 dai suka kafa ta. To, wajen shekara 40 ko. To shi wannan tattakin 40 shi kuma yaushe aka ƙirƙiro shi? In ƙirƙiran shi aka yi, tun yaushe ake yi? Kuma yasa shi IMN ɗin ba kuma can N ba su kwanya na Najeriya ba ne? To shi tattakin me yasa ake a kowane ko ina ana yi? Yanzu ba inda bai tattakin har da birnin New York da London da sauran duk an yi, ba inda ba a yi ba a Europe da America. Duk an yi tattaki, yanzu tattaki ya zama ko ina ana yi. Amma nan wai sunan shi IMN. Ka san wannan ba su da hankali ko? Sannan kuma sai maulidi shi ma fa, maulidin annabi shi kuma menene? San shi maulidin shi Ashura da 40 su suna zura mana ido ne muna yi kawai. Amma anan ne ake zura mana ido.
A wa'in wurare duniyan suna tare da su ake, musamman Ashura. Za ka ga idan ka ga aza ɗin Ashura wanda su Ahlus Sunna suke a wani wurare, za ka ɗauka irin shi ɗaya, za ka iri irin shi'a ne, ana yi ana koke-koke. Sun ɗauka Imam Hussein da na kowa da kowa ne, wasu ko sun ce na shi'a ne. Nan gaba ma na ganin sai kun ce annabin ma na shi'a ne. Tun da ausiya ɗin suka zama na shi'a, kaga shi kansa mai ne, shi ma kaga kansa ƙarshen zai zama na shi'an kenan. To shi kenan, ina faɗin cewa ne wato munasabobi su raya wannan al'amarin ne. Rahimallahu man ahya amrana, faɗin Imam Sadiq alaihi salam, rahimallahu man ahya amrana. Allah ya rahamshi wanda ya raya al'amarinmu. To raya al'amarinmu shine raya irin wa'annan abubuwan da suke tuna da ake tuna mutane game da mu. Alaman so ne, domin kana son mutum kana yin farin ciki da farin cikinsa ne, kai baƙin ciki da baƙin cikinsa. To su waɗansu mutane suna cewa duk abin da ake ba daidai ba. Na wani lokaci ban damu da su ba, mukan ci amsan da za mu ba su kawai shine mu ci gaba da abin da muke yi, su kuma su ta zuba ido su ta maganganun su. Amma inda wani lokaci akwai wani lokaci nake ce to mun ji ba mu kaddara kun dai duk kun yarda cewa a son annabi da son iyalan gidansa wani abu ne wajibi cikin wajibobin addini ko? Kun san qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. To ko tafsirin kowa da kowa, kowa babu exception. Menene ma'anar mawaddata fil qurba? Ɗauko tafsirin, duk tafsirin da kaza, meye ma'anar mawaddata fil qurba? Kowane zai ce maka san makusantan annabi. To za a tambaye ya Sheikh ko Ustaz, su wane ne ƙurba ɗin annabi? Ka san ba zai yi ce wanda suka imani da shi a zamaninsa ba ko? Ka san ba zai ce sahabbai ba. Ko zai ce sahabbai? Zai ce zai ce me su wane ne ƙaraba ɗin annabi? Ya san ta jini ne ko baya so? Zai shi zai ce maka to, ko ya ce maka Banu Hashim ya ɗiba da yawa, ko ya ce Banu Abdulmuttalib, ko kuma ya ce maka Ali da Hassan da Hussein, Ali da Fatima da Hassan da Hussein, ko ya ce maka ‘ya'yan Hassan da Hussein. Akalla dai sai ya dangana da jini ta wannan fuska. Zaka ce to ai kaga to yanzu tunda an ce su shine ladan da zaka ba annabi. Allah bai ce, Allah ya ce ma manzonsa ka ce bana ban ce ku biya ni lada ba kan isa muku da sako wanda yake saƙon nan da ya zo ya shirya da ku daga bata. To an ce ga ladan da za ku bayar shine ku so makusantan annabi. To ya ake so? Sai ce maka a zuciya ne. Masha Allah, a zuciyarka kawai ya za ka yi ta so. Ba wani abin da za ka yi wanda zai nuna kana so. Eh to ai so ba shine kai biki ba, ba shine ce a'a malam ba ina neman rigima ba, ban ce maka kai biki. Ni ina tambayan ka ne ya ake so. A zuciyarka ake so to shi. Ba a yin komai da ya nuna ana so din. To dai ba waƙe-waƙe ba ne. Da wani ya ce a ai ba na ce maka ka gaya min abin da ban ce maka waɗanda ake wanda ba shi ne ba, ka gaya min wanda yake shi shi ɗin ne. Me ake yi a nuna so? To a zuciya ne da ake. Sai ka so a zuciya kawai. Masha Allah. Yanzu idan saurayi ya ga 'yar budurwa yana so, sai ka a zuciyarsa ce, ba zai ce ma kowa ba zai ce kowa ba, ya sharo kuma da bakinsa. Kawai sai ya ji an ce a yurori an kawo amarya. A ce mene? A ce ba kana son ta a zuciyarka ba. Me faru? A ce ai a zuciyarka kana son ta ne, shi yasa. Haka ake yi. In ya ga yana so ba sai ya ɗan kazar kazar ba. Ai sai banda kalaman baki, sai da ayyukan motsi, sai ya mammotsa, sai an ɗan yi abubuwa da hannu, sai an yi wannan, an yi wannan, sannan sai a ce a lalle yana so, ko ba haka ba ne? To amma son muku zanta annabi ba za a yi komai ba.
Shi a zuciya ne kawai. Kaga mutum ya goma da bakinsa, me kake gaba? Ina so annabi ne da iyalansa. Shi ne kai murtuke fuska haka. Ko walwala ba za yi ba. Allah ya sauƙi. Yana lamari. To har ke ci masa da sauƙi ba wani wata magana da a lokacin maulidi nake cewa to shikenan, tunda dai muna sa annabi, kuna sa annabi, tun muna sa annabi, tunda annabi mu ne, ko kai salaf salaf ne ma, kai ma dai annabin kai. To mu muna nuna son annabi da iyalan gidansa ta hanyar bukukuwan mauludodi, da na maulidin shi annabi da na iyalan gidansa ɗin, da kuma muna nuna kuma jaji'a da abin baƙin cikin da ya same su. To mu namu kenan, kai kuma sai kai naka. Idan ranar baƙin cikin su ya zama ranar farin cikin ka, to ruwanka kuma in ci ma wannan so ne. Don wasu da suka ga ana baƙin cikin Ashura sai suka juya suka maishe shi ranar biki. Ana aka ce a yawalwata ma iyali ne. Har ma anan da Hausa suna ce mashi wasu cika ciki. Sannan wai har da cewa in mutum ya kwana bai ƙoshi ba nan duk shekara ma zai ta fama da yunwa ne. Saboda haka nan dole ya take cikinsa sosai. Amma na ga yanzu in suna wa'azin cewa a daina cika cikin, amma kuma suna cewa a daina cika ciki kuma a daina sa baƙaƙen kaya. Shi kenan. To sai mu ce to ya za a yi a daina baƙin ciki kenan gaba ɗaya, ko a yi farin ciki, ko a yi mene? Me ya kamata a yi? A yi shiru? Sai a ce to ba ya riga ya wuce ba. Ba da an riga an kashe Imam Hussein ɗin ba, to zai dawo ne don kun nuna baƙin ciki? Zai dawo ne? Sai mu ce to kai ma naka manɗinkin kenan, mu ba manɗiki muke ba. A gane, ba loje muka kawo ba. Mu a rubuce ne a namu littafin, ba shi a littafin ka. An fahimta ai. Mu a littafin mu ne yake a rubuce. Amma ina jin a littattafan sun ba abin da littattafan sun ma akwai. Don akwai ruwayan cewa lokacin da aka haifi Imam Hussein, Ummu Salama, matar manzo Allah, sai ta ɗauko jaririn bayan an wanke shi aka kawo ma annabi. Ka san bayan an haifi jariri amma wanke shi aka kawo annabi sai ya karɓa. Kaga mene zai a lokacin? Ko gaya mani? Murna, yawa murna. To sai ta miƙa mashi. So sai fita. Da ta dawo sai ta gan shi yana kuka. Yana rusa kuka da ƙara sosai. Sai ta ce, mene wannan kuma? Ya Rasulullah, me wannan kuma? Ba mamaki an kawo jariri kuma maimakon lokacin da aka bashi ta farko ya karɓa da murna ne. Amma da ta fita ta dawo sai ta gan shi yana kuka har murya na fita. Sai ce mata Jibril ne gashi, ita ba ta ganin Jibril. Yanzu ya zo mini ya ce mini fanɗararrun 'yan al'ummata za su kashe wannan ɗan nawa a wani halali wanda ake ce ma Karbala. Shi in kika so zan iya nuna maki ma in rairayin wurin da za a kashe shi. Sai haka shi hannunsa haka, shi hannunsa ya ɗebo rairayin sosai. Rairayin Karbala ɗin, amma haka yi sai ta ga ya ɗebo rairayi a hannunsa, sai ya bata. Sai ta ce sai ta zuba a wani kwalba ta aji.